Kuma rabin kuɗaɗen za su tafi ne ga biyan kuɗin ruwa ga masu zuba jari waɗanda suka fanshi bashin na Amurka.
To a gaida Awal Ahmad Janyau da fassarar wannan rahoto. To yayin da aka fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da 'yan takarar majalisar tarayya a hukumance a Najeriya, masu sharhi kan harkokin siyasa sun fara tsokaci tare da jan hankalin 'yan ƙasar da su lura da waɗanda za su zaɓa. Lokacin kamfen dai lokaci ne da 'yan siyasa ke tara jama'a suna tallata musu manufofinsu tare da neman su zaɓe su. Farfesa Abubakar Kari, malami a Jami'ar Abuja da ke wato kuma masanin siyasa, ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani kan yadda ya kamata 'yan takara su tunkari jama'a.
To, abin da dai za mu yi fata shine wannan yaƙin neman zaɓe ya kasance yana da bambanci da na baya. Saboda wato zuwa yanzu kusan bacin zaɓen 1999, yaƙin neman zaɓe kusan za a ce gaba ɗaya babu armashi. Abin da yake faruwa kawai shine za a taru a yi kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da hayaniya mai yawa, a ɗan ƙara da shagube da ɗaya waɗansu maganganu nan da can. Saboda wato shi yaƙin neman zaɓe wata dama ce jam'iyyu da 'yan takara suke da shi saboda su tallata kansu.
To, Profesa, kamar a baya an san cewa can shekarun baya yaƙin neman zaɓe ɗan takarar shugaban ƙasa da jihar da ya je kamar yakan ɗauki lokaci, wani ma ya kwana ana gabatar da jawabai da alƙawura da sauransu. Amma mun gani a baya kamar zaka ga ɗan takara ma ya haɗa jihohi uku a rana ɗaya ko biyu ko kuma ɗaya kawai ya je ya tafi. Kana ga a bana hakan za a ci gaba da yi ko akwai wani abu da zai sauya?
To, sai dai mu fatan wani abu ya sauya saboda abubuwan kaman ƙara taɓarɓara suke yi. Kamar yadda ka faɗa a baya, yaƙin neman zaɓe abin sha'awa ne ƙwarai da gaske. 'Yan takara suna kare ɗari ƙasa saƙuna da lunguna su ɗau kwanaki, wani lokaci ma sai su sati ɗaya sati biyu ba su koma gida ba. Kuma ba ma wai headquarter jihohi kawai suke zuwa ba, a'a, duka manyan garuruwa har ma da ƙananan garuruwa za a ga ana zango, ana ganawa da mutane, ana hawa drum, ana gaya musu manufofin jam'iyya. To amma yanzu a rana ɗaya ma sai ɗan takarar shugaban ƙasa ya je jihohi guda huɗu. To kaga wannan kawai zuwa zai yi a gan shi a ga fuskarsa ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Sai dai kawai makaɗa da mawaƙa su ta bushe-bushe da kaɗe-kaɗe a rausaya shi kenan kawai sai ya tafiyarsa. Maimakon a ce ya tsaya dalla-dalla ya zayyana wa mutane me yake tafi da shi, me zai musu, ya zai cimma burinsa da sauransu.
Profesa, kamar su al'umma da ake zuwa wajen su a hauduro, a kaɗe-kaɗe, a faɗa alƙawura, su me ya kamata su faɗa wa shugabanni da suke neman su jagorance su?
Yau su darjewa za su yi su sa ido su kuma saurara wanda ɗan takara ne a ganin su wanda da gaske yake daga yadda yake aiwatar da yaƙin neman zaɓensa, me yake faɗa, suwaye a bayansa, menene cancantarsa, a da mai ya musu, su rabu da wani addininsa da ɓangarensa da kuma ƙabilarsa. A'a, su duba shi da kuma jam'iyyarsa. Jam'iyyarsa menene manufofinta, menene aƙidarta, ina ta tunkara, me ta al'umma, da gaske abin take faɗa ɗin za ta iya ko kuma fatar baki ne.
Akwai yarjejeniya ta zaman lafiya da mutunta juna da kuma kaucewa kalamai da za su iya haifar da tunziri da jam'iyyu suka sanya hannu da kuma su 'yan takara, musamman na shugaban ƙasa har da wasu 'yan takarar. Kana ganin iya wannan ya wadatar ko kuwa akwai ƙarin wani abu da su ya kamata su lura don maslahar Najeriya a zauna lafiya?
Ai bai wata ba, wato banda ma wannan ƙungiya wadda tsohon shugaban kasa Abdulsalami Abubakar yake jagoranta, kusan za a ce duk wasu masu ruwa da tsaki suna da rawar da za su taka don tabbatar da cewa an yi kamfen cikin mutunci da kuma cikin tsafta. Akwai ma hukumomi waɗanda su ma haƙƙinsu ne tabbatar da haka. Alal misali, hukumar zaɓe doka ta yarje mata ta sa ido ta tabbata cewa ba a yi zage-zage da kuma ɓace-ɓace ba.
Farfesa Abubakar Kari, malami a Jami'ar Abuja kuma masanin siyasa. To daga batun siyasa a Najeriya sai na tsaro, inda rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ta Operation Enduring Peace ta yi ƙaura daga Jos, babban birnin jihar Plateau, zuwa yankin ƙaramar hukumar Mangu sakamakon matsalar tsaron da ta kunno kai a 'ya'yan kwanakin na lamarin da ya sanadin asarar rayukan mutum 25. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba yadda al'ummomin yankin ke kallon wannan mataki da jami'an tsaron suka ɗauka, ga kuma rahotonsa.
Kwamandan rundunar tsaron ta musamman da ta yi ƙaura zuwa yankin na Mangu a jihar Filato, Manjo Janar Williams Dangana, ya ce an ɗauki wannan shawara ce da nufin gani da idon muraran da tantance yanayin tsaro da kuma ƙaddamar da ayyukan tsaron, kana a riƙa amsa kiran kai ɗauki cikin gaggawa. Shi ma Honorable Bala Fange, Wani tsohon kansila kuma wakilin gwamnan jihar Filato a yankin ƙaramar hukumar Tamangu ya bayyana muhimmancin wannan mataki.
Kawo jama'an tsaro na ganin daidai ne domin hankali ya riga ya tashi a kowane ɓangare, kuma an kawo jama'an tsaro domin su samu tabbaci cewa akwai zaman lafiya a gari.
To kuma ya kuka ga kamun ludayin jami'an tsaron ya zuwa yanzu?
To zuwansu gaskiya ya yi mana taimako domin kowa hankali ya kwanta, amma ɗan damuwa guda ɗaya abin da ya faru a Sabon Gari wanda gaskiya jama'a tsaro ba mu ji daɗi abin da suka yi a wannan wurin ba. Kuma community nan suna cikin kuka. Ka gani shigowansu a shekaran jiya wanda ba rikici a Sabon Gari, youth da suna anguwan an fara tattara su har ya zama garin wannan abin an samu rayuka guda biyu mun rasa su. Ina ganin dole ne za a sake a yi zama da su, they should be called to order, a haɗa kai da yan gari a duba mene ya kamata a yi don duk garin da ba baki wannan ma ba gari ba ne.
Bangaren al'ummar Hausawa da ke yankin na Manguma ya yaba da matakin tura jami'an tsaron, in ji ɗaya daga cikin dattawan al'ummar, Alhaji Dauda Abubakar.
Dan hukuma kullum tana yin abin da ya dace ne, abin da take buƙata a zauna lafiya. Mu kuma mu Hausawa da muke nan karamar hukumar Mangu ba mu da wata damuwa da kowaye shi, mu damuwar mu mu zauna lafiya ne. Idan tsakanin wani da wani an saba, ko musulmi ko kirista, muna da shugabanni, muna da sarakuna, a jo gabansu a zauna a shirya, ba a ɗauki makamai ana neman wa'ansu wai sai an kashe su, kowa ne ya bar ƙasa, wane ba ɗan ƙasa ba ne, ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Ba kuma ƙabilan da ba ta a garin wa'ansu. Mu ma yadda muke zaune a ƙaramar hukumar Mangu, su ma suna jihohinmu na arewa suna na a zaune, ba kuma mai zagin su, ba mai ci musu mutunci. To mu ma haka muke buƙata, mu zauna lafiya da kowaye shi.
Shi kuwa ɓangaren al'ummar Fulani makiyaya fatan alheri ya bayyana ta bakin Madaki Shagari, wato madakin arɗon Fulanin Mangu.
Jami'an tsaron da aka kawo yankin Mangu, sai dai mu ce masu Allah Ubangiji ya saka masu da alheri a irin matakin da suka ɗauka akan abubuwan da suke faruwa. Saboda gaskiya sun yi iya na ƙoƙarin su kada rikicin nan ta shafi al'umma. Jami'an tsaron nan dai an kawo su saboda kowa da kowa a yankin karamar hukumar Mangu, kuma muna fatan Ubangiji ya taimake su su kare rayukan al'umma, kowace yare da dukiyan al'umma a karamar hukumar Mangu.
Bisa ga dukkan alamu dai, bakin al'ummomin yankin na Mangu ya zo ɗaya wajen ganin an samar da dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin har ya koma ga matsayin da aka san shi da shi a baya na kasancewa tudun mun tsira. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC.